To fa, ko menene mafita tsakanin jamhuriyar Nijar yanzu haka da kuma a ce makomarta a ƙarƙashin mulkin soji? Wasu da dama dai na ganin cewa kasancewar jamhuriyar ta Nijar a ƙarƙashin mulkin Janar Tiani wato abu ne wanda ya kasance Nijar ɗin ta fara samun 'yancin kanta kuma ta fara murmurewa daga mulkin mallaka da take fama da shi. Sai dai kuma a yanzu haka za a iya cewa batun takunkumi da ya ƙara jefa jamhuriyar ta Nijar cikin halin ha'ula'i na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wasu ke zargin sojojin da cewa wannan juyin mulki da suka yi fa ba zai zame ma jamhuriyar ta Nijar alheri ba. Dama dai a baya masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun tabbatar da cewa ƙasar Faransa ba za ta taɓa barin jamhuriyar ta Nijar ta zauna lafiya ba, musamman ma daidai gabar da ake ganin cewa ana ƙoƙarin raba gari ko kuma sojojin na Nijar sun yi koran wato ƙoƙarin korar sojojin na Faransa, duk da yake dai har yanzu sojojin na Faransa na cikin jamhuriyar ta Nijar ba su fice ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo inda za mu yi ɗan takaitaccen jawabi a dangane da abubuwa da kuma abubuwan da ke faruwa a musamman ma jamhuriyar ta Nijar. A wannan sati dai za a iya cewa an haɗu da wasu abubuwa a musamman ma batun wato a fit da Nijar daga cikin ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS da kuma yadda wato Faransa ta iya cewa ta ƙara zafafawa maimakon wato haɗin kai da ƙungiyar ta ECOWAS domin dai a taɓuka ko kuma a matsa ma jamhuriyar ta Nijar da sojojin juyin mulki.